Suna nan dai mu dinga yawaitawa cikin tunani. Gashi nan ko matasa ana ta shiga jami'a. Wasu abubuwan nan muna jami'a mun taɓa tauna wannan da wani Dakta, aka yi ta fito da abubuwa makamantan haka waɗanda suke nuna mutum ya koma zuwa ga lafiya. Akwai wani abu da yake taimaka jikin ɗan adam shi ma jiki ya lafiya. In ka tashi da safe kafin ka ci komai, idan ka samu kamar wannan ma'un safin, ma'ana tataccen ruwa tatacce kwantacce mai kyau kamar kofi ɗaya, sai ka sha kafin ka ci komai. Zai tafi ta wanke abin da ka ci a cikinka. Ina wankewa, ina wankewa. Suna cewa da za ka samu kwana 40 kana haka, to jikinka zai sauya. Da za a sa kuma ka dinga shan zaitun cokali ɗaya, sannan ka bi shi da wannan, ka samu kamar kwana 40 ka ne, jikinka zai sauya. Abubuwa suna nan da yawa idan mutum yana yi za su yi amfani a jikin mutum. Allah ya sa mu dace. Zalikumullah, mai muku wannan shine Ubangiji, ma'ana mahaliccin ku, ya ba ku nima. Fa anna tufakun, ina kuke sa kawo kanku, ina za ku? Yasa ka ga nasara da ya tashi sai ɗauke wannan saƙon. In ka tafi university gashi nan tsangaya tsangaya, faculty faculty, faculty of kaza, faculty of kaza, faculty of kaza. Ko ba haka ba? Ya sunan na gidan gona? Ya sunan wannan tsangayar masu ma'aikatan gidan gona? Agriculture ko? To ina kuma ga sunan dai masana na irin faculty of agriculture. Za su yi ta gaya maka. To. A faliqul isbahi, Ubangiji shine mahaliccin asba. To ga ta ni'ima nan kuma. Kamar yadda asbahi kun san yakan doso zuwa jima za a gan shi. Akwai as-sadiq, akwai al-kazib. Akwai magazgaci, akwai wanda yake akasinsa. Shi kamar dan Abbas ya faɗa, akwai wanda zai ɗan shata maka haka, ni kuma ya ɓuya. Akwai wanda kuma zai fito kamar haka, sai kuma ya ci gaba da fashewa, yana buɗewa, yana buɗewa. To fajar sadiq shine in ya hudo ake yin mai as-salatu khairun minan nawm. Shine ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Aka ce falaq ɗin nan to wani abu ne wanda yake kuma in ya hudo zai hudo akan duk abin da yake halitta Allah. To wannan abin komi Ubangiji mahaliccin wannan halittun baki ɗaya kana neman tsari da shi. Allah shine faliqul isbahi wa ja'ilul laili sakana, shine sarki wanda ya sanya dare ya zama sakana, nutsuwa, nutsuwa, kamar yadda mace ta zama nutsuwa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan ko me ya ce ne litaskunu ilaiha. As-sakanu, nutsuwa. Yanzu nan da awa 3 zai ba mu kamar nawa? Yanzu muna 8 zuwa 9, 10, 11, 12. To nan da awa 5 zai ba mu nawa? Ƙarfe 1. In ka zauna sai ka ji ɗuf. Ko ba haka ba? Ina ma kuma ka je kasuwa ka tafi wani layi wanda ka san ya fi matsatsa. A nan za ga hoton alƙiyama. Eh, sai ka je ga ba kowa. Sai ka ce a ashe da ake cewa za a tashin ko za a tashi. Kaga wata jama'a kamar ba za ta wajen nan ba zai ba kowa ba, kaga ba kowa duk. Ubangiji shi kan sanya wannan sakanu ɗin, nutsuwar ta ɗuf. Iliya Abu Mazi ya wata muɗala a wata jannan lailu, ya wata wani ilgazi nasa cikin ma'anar wannan sakanu ɗin, nutsuwa dai ka ji ɗuf. Ubangijin mahaliccin wannan shi ke sanya wannan. To shine wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Nan kuma sai ka tashi kai nafilfilu iya iko, an gane. Na ga wata littafi da taɓa duba shi kuma suka ce ai tunda an ce an sanya lailu sakanan, sai kai kwanciya ka huta kai bacci. Ai sakanu Allah ya ce nutsuwa, kai bacci kawai, kai baccin ka, kai ta bacci. Ce a'a, a gyatta dai. In kai bacci sai kuma ka tashi domin shugaban halitta sai ya tashi kuma sai ya kakkaɓe shimfiɗa sai kuma a ita ibada. An gane? Amma fa in kana yi bacci ya zo maka ya halatta kuma ka ajiye kai bacci kamar yadda muka aka biya a Muwaɗɗa. Wa shamsa wal qamara husbana, Ubangiji ya ajiye rana da wata husbana, ma'ana masu gudanawa. Kowane kullum fi falakin yasbahu, kowane ya ajiye masa muddarsa. Wannan in ta hudo ta gaba sai ta faɗi yamma ta gaisuwa a fadar Allah, ta je al'arshi ta sake zagayowa, haka take kullum. Akwai juma'a da za ta zo in ta gaisuwa kuma sai a ce to koma ta inda kika hudo. To alama alƙiyama kuma ta tsaya kenan. Allah gafarta mana. Shine za ga duk juma'a in ta yi, kafin ta hudo in ka je daji da tsuntsaye da dabbobi sai su yi lamu, saboda ba shina ba ko wannan juma'a ce.
Mutum da aljan su ne a gafale, wani na ta mabaccinsa, wani na ta sabgarsa, wani na ta kaza. Idan suka ga na dajin nan ranar ta huɗu ta gabas, sai kuma su ci gaba da walwala, sun san ba wannan juma'a ba ce. Ya ce la yujalliha li waqtiha illa hu. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha. An ce za ta zo, an ce a juma'a za a yi, amma wace juma'a Allah ya bawa kansa sani. Na'am. Saboda haka zalika taqdirul azizul alim, wannan iko ne na sarki da ƙarfa mai iko mabuwayi kuma wanda yake al'alim masani. Domin duk wannan abubuwan sai kuma sannai wannan ɗan hikko ne cikin abin da aka tauna. In aka tafi bincike kuma abubuwan da faɗi yan uwa, da faɗi. Ka shiga intanet kuma ga salula nan waya a hannunku, ku shiga intanet ku yi ta bincike. Ka ce kana son ka san halittun gandun daji, ka je ka ga abubuwa. Wasu ma in ka je sai ka tar da sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta tabayyana lahum annahu al-haqq. Wata bishiya ta zana Allahu, wata bishiya ta zana Muhammadu, wata bishiya ta zana la ilaha illallah, wata can ta zana maka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yana tabbatar maka inna Allah faliqul habbi wan nawa, babu mai yi sai Allah, shi komai. Dama ai zalunci ne ka ba wani abu wani abu ka ce shi wane mutum. In har wanda ka bashin ya isa to ya wanzu mu gani. Eh, ya wanzu mu gani zai yiwu. Ai dan Ubangiji ya nuna wa kowa shine isasshe, shi yasa mudda ta sai ce wani taho. Shi kaɗai shine hayyul la yamut. In ya so kuma sai ya tsala rayuwarka sai ta yi tsawo tun daga inda ya fito da kai daga nan har gidan aljanna kuma baka mutu ba. Kamar yadda yawa mutum wannan darajar. Yana alamu zar ya darata shi, yana cikin mahaifiya ya darata shi, ya fito da kai nan duniya ya darata ka, ya sa ka a kabarin ya darata ka, ya tashi alkiyama an yi sabi ya kai ka aljanna, kuma ya ci gaba da ganawa da kai. Allah kenan. Allah kai mana baya bayan ka, kai mana haka saboda falalarka ya Allah. Na'am. Huwa allazi ja'ala lakum al-layla nujuma, nan ne ko? Shine sarki wannan da yake ya sanya muku an-nujuma taurari, ga sunan kuma cunkus a sama. Haska su hasko hanyoyi, litata biha, domin ku sami shiryuwa da ita. Fi zulumatil barri wal bahr, a cikin duffan ban ƙasa da duffan kogi. Zaka samu a ban ƙasa akwai duhu, don suka haska ana samun hanyoyi da mashiga. Bayan nan kuma wabin najmi hum yahtadun. Eh, in sun bi sai a ce to ina najami kaza, sai a ce nan yake yi, in ya miƙa ya tafi daga nan har Ethiopia. Ce a nahiya wajen Ethiopia, wajen tana daidai inda najami kaza yake da kaza da kaza. To wasu ma ba sa tafiya sai duhu ya sauka, sai a samu masanin wannan ilimin hanya kawai sai ya ɗau hanya. In ya ɗaga kansa sama ya ga ga saiti can, sai ya ci tafiya, sai a ji har inda za a je. Idan haske ya sauka kuma sai a zauna a kwanta a yi bacci, saboda babu saiti, babu ya sunanta satellite, ba satellite, babu Google, ballantana a danna ya suna wannan abu map a ce hamu biyo hanya. Ubangiji ya ajiye wata baiwarsa. To a kogi haka yanzu mai tuka mallahi, mai tuka jirgin ruwa, ina tuka kawai, to an taskata wannan ilimin ma har an sa masa akwatu ina ta dubawa. An gane shi ma mai tuƙi na sama taransiya kenan ko sunansa ɗayyara, shi ma an saka masa wannan manejin ina ta duba can hanyar ce nan hanyar ce, saboda an je an gama bincike an ce to a zo a kwafo kamar agogo ne wannan. Shi ma an saka wannan ilimin, in ka iya kana duba ka akwai wasu baye-baye da yawa a ciki, ba wai wannan lambobin ba ne. Daga 12 can an gane ko zuwa 6 wani abu ne, daga 6 zuwa kuma duk tabbatattu ne, ilimi ne. Sai dai ba buƙatar ka ce sai ka sa gaba ka nuna mutane, ba wajibi ba ne wannan, an gane ko. In kana da kwakwale-kwakwale daidai sai ka gani. Su duniya ma akan haka suke ta tafiya kuma suke ta juya abubuwa. Ma'ana dai muna so ko ana so a gane Allah shi ke halittar su. Kuma kakka yadda ka ba su tasiri, domin muminun bi ko wa muminun bil kawkab, kamar da zo cikin muwaɗa mutirna bi nau'i kaza. An shayar da ku wai yanayin tauraron na kaza ne, shi yasa aka samu shayarwa. A'a, Allah shi ke shayarwa. In so dai sai ya tsaye da komai fa, komai yana gun Allah. Litatu biha fi zulmatil barri wal bahr qad fassalna al ayati, inji Ubangiji yake hakika mun rabe ayoyi daki daki liqaumin, kaji da an gama wata magana a gaba ga tun za a faɗa ga mutane ya alamuna wanda suke da shina. Duk wani abin da muke za a ba magana wa'azi ake ba ko magana knowledge ne.
Duk ilimai ne suke sakile ta suke shiga ƙwaƙwalwa, a shiga can a fita a shiga. Tunda da za a yi ta buɗawa sai a kwana ana yi wannan abin bai gama sauka ba. Ko ba haka ba ne? Shi yasa kaga mu'jizar Qur'ani ce liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke da shi na. Sai a tafi kuma a ta bincika. To shi dai ya haska maka hanya, an gane ko? In kana da bincike kamar yanzu wannan wayar da aka ta zamani tana kusa da kai, kawai kana zaune ka ce a to wai ita kuka fa, ai malam ya gaya mana kuka ya take ne, sai ka sai ka buga. An gane? Hausa ba kasafai komai aka zuba ciki ba. Sai ka nemo ina take cikin harshen Turanci in shi ka fi ji, ina take cikin harshen Larabci in shi ka fi ji. Sai ka ga bayani kaza kaza kaza. Don baka sa ba sai ka kai asuba ana ta yawo da kai, ko ba haka ba? To haka bincike yake. Allah ya sa mu dace. An kula wani na nan an sako kan waya an yi akan zogale. Zogale. Wataƙila an gan shi akan waya wani na zai an sako wanda ya yi sun kyauta. Kuma gashi nasara ne ya yi. Sun kwashe sun kai shi can. Zogale kamar ka ce Bahaushe da tuwon dawa da miyar kuka. Ai yana cikin Bahaushe ko? To zogale haka ya zama a cikin Nasara. Moringa da Larabci da Turanci moringa suna faɗa sa da mansa, da yadda ake maganin shuga da shi, da yadda ake maganin hawan jini da shi, da yadda ake maganin ulcer da shi, da yadda ake wanke fata da shi, da yadda ake maganin ƙanjamau da shi. Ba abin dai da za ka ce aƙalla sun lissafa abu ya kai kimanin wajen guda 360 na zogale. Kowanne kuma ka bi ka aikinsa tabbatacce ne. Kaga ba a bincika mu dai al'adunmu kawai ka je nan bakin masu sai da zogale, to ga zogale suna sayarwa, a kwaɗa ma kawai ka ci ka kama gabanka. Wani ma in ka bashi shi kai me za a yi da zogale, wannan abinci ne? Bai sani ba, ko ba haka ba? Mun fito a ina ne a Makka daidai launin Firmiya. Sai wannan me yake sa tuwon shinkafa da miyar kuka, wani ke sa tuwon alkama? Sai na ji wani ya ce a tuwon nan ne na wancan na marasa lafiyan nan ne. Jahilci. Da ya tsaya ya ce abincin Annabi ne, ai da ya ci. Shi da aka ce na alkama, shi a fahimtarsa bai sani ba. Yanzu kaga ba kowanne zai ce a bashi tuwon alkama ya ci, ma aka ce ga tuwon alkama ga tuwon shinkafa ya ce to abin da shinkafa ko ba haka ba? In kuma kana son jikinka ya lafiya to doshi na alkama ka dinga ci ka gani. In ma baka iya komi ba, Annabi ya ci kuma yana son alkamas. Shikenan. To ka je ka gwada ka gani, ka ga yadda jikinka zai da gagau. Allah ya mana muwafaka. Alhamdulillah. Amin. Amin ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله فالق الحب والنوى.
إن الله فالق الحب والنوى.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
ذلكم الله.
ذلكم الله.
فأنى تؤفكون.
فأنى توفكون.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا.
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 الليل سكنا.
الليل سكنا.
والشمس والقمر حسبانا.
والشمس والقمر
في ظلمات البر والبحر.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
إن الله فالق الحب والنوى.
نعم.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
نعم.
ذلكم الله.
نعم.
فأنى توفكون.
نعم.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا.
نعم.